Ƙorafi akan yarinyanta da ka ɗauka ka je ka kai ma wata, wata kuma ta je ta kai zuwa gidan marayu ba.
Yes sir, na san da haka.
To, ina yarinyanta take?
Yarinyar ta tana nan a wurin wanda aka kai, na kai mata yanzu nan, tana hannunta yanzu.
Yaushe za ka kawo mana yarinyan nan nan?
A yanzu haka ana muna na riga na gama magana da mama yanzu nan. Dama na kira ta.
Ba a yanzu haka ba, yaushe za ka kawo mana yarinyan nan gidan rediyonmu da yake Abuja?
Abuja?
Eh.
Gaskiya ban san gurin ba sa.
In ka shigo Abuja, gidan rediyon mu ba ɓoyayyen guri ba ne. Duk wanda ka tambaya Brekete Family, ko kuma in ka shigo ka kira mu ka gaya mana inda kake Abuja, za mu iya zuwa mu ɗauko ka da kai da yarinya.
To shikenan, bari mu gani zuwa zan sake kiran ka, bari mu magana da yayana. To sai ranar in zan kira ka in ga maka ranar da
Mun kusa kulle shirin, minti 1 kawai muke da shi. Saboda haka ka gaya mana ran da za ka kawo mana yarinyar nan nan gidan rediyon Brekete Family da yake Abuja.
To shikenan, bari mu bar shi ranar Tuesday sir.
Ranar Tuesday.
Yes sir.
Za ka kawo mana ita nan gidan rediyon Brekete Family da yake Abuja.
Yes sir.
Allah ya kai mu Tuesday lafiya.
Amin sir.
Masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, kun ga lokaci yana ɗaga mana hannu, kuma an ce lokaci abokin tafiya. Baban makara makalla, ina ganin kamar mun yi daidai a hakan ko? Ya ce.